Ɗaura.
Lallai yau da gobe sai Allah, hakika girman ɗan mutum ba wahala, musamman idan Allah ya amince. Wataƙila ku kanku ba za ku gane wannan baiwar Allah ba, sai mun muku bayani. Ga waɗanda suka ɗan kwana biyu suna kallon fina-finan Hausa na Kannywood, za su gane wata waƙa ta mawaƙi Nura M Inuwa wadda yake cewa: Kin zamo takwara Ummi, an raɗa miki suna, taho ki share hawayenki, zo garan ummina.
Da zuciya tana ganewa, da ba ta sani in kokawa. Saƙon da na shirin aikawa, wa za ya mai gurin zaunawa? Ga dai guda ina nunawa, mai zaki ce da zai gamsarwa.
So baya biɗar abokin aika, ko kuma zuciya ta samai doka. Ba gayya ba ne bare a tiyaka, sanda ya ja ka.
Zan kira ki da shakallo.
Yanzu kuma za ku yi al'ajabin yadda Allah ya mai da wannan ƙaramar yarinyar ta cikin waƙar cikakkiyar kyakkyawar budurwa, irin wadda Bahaushe yake cewa son kowa ƙin wanda ya rasa.
Kaɗai a cikin gayu zan kira ka da shakallo, ka wuce da tunani.
Bari ku ganta yanzu inda Adam A. Zango yake tsokanarta akan cewa in dai har ta iya furta sunan Umar M. Sharif ko Hamisu Breaker, to zai mata kyautar ₦50,000. Kuma ya tsokane ta ne kasancewar harshenta baya iya furta harafin ra. Daga bisani kuma za mu nuna muku kyawawan hotunan jarumar.
In kika ce Umar M Sharif ko Breaker, zan baki kyautan 50,000.
Umar M Sharif.
A Umar M Sharif, Breaker.
Bareka.
A Breaker.
Bareka.
To Maroko fa?
Bloko.
Eh, wataran a cikin bacci na ne mafarki, gani zaune a fada mai ƙawa da mulki, ga azurfa ga zinare na ta sheƙi, ga kuyangi wani ce mata ga sarki, ashe kai ne zaka zamo mini fassara ta mafarki na.
Mai kamala, 'yan mata, mai kamala, ke kaɗai a cikin mata zan kira ki da shakallo.
Ka wuce da tunani na, kai zana baiwa akala.
Iye, na kafe tutar sanki akan kina yi shirin yaki, ko da musa ko da zaki ko da sai.